A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa alihi kama la nihayata li kamalillahi kama yaliqu bi kamalihi. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a channel ɗinmu na Annahjul Hamid TV. Wannan wasu lokuta ne na waro mana guda 10, ba su kaɗai ba ne ba. Lokuta guda 10 na amsa addu'a. Lokuta guda 10 wanda addu'a take da saurin shiga. In kana kardadan waɗannan times ɗin kana yin addu'a, zaka dinga ganin tasirinta, zaka dinga ganin saurin shigewarta insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Na ɗaya, wato tsakiyar dare, sa'a ƙarshe, sa'a ƙarshe ta dare shine lokacin sahur ɗin nan. Lokacin wato sauke-sauke na wato kwaranyi na Ubangiji tabaraka wa ta'ala. A wannan lokaci Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana yin shela, yana yin shela cewar man yad'uni fa astajibu lah, kaji fa, waye zai roƙe ni in amsa masa? Man yas'aluni fa udiyahu, waye zai roƙe ni in bashi? Man yastaghfiruni fa aghfiru lah, waye zai nemi gafara ta in gafarta masa? Saboda haka wannan wato ƙasaitaccen lokaci ne na amsa addu'a, kuma wanda yake jarrabawa ya sani, wanda yake jarraba yin addu'a a wannan lokacin irin 3:30 ɗin nan, 4, 4:30 kan dai alfijir ya keto. Wannan lokacin wanda duk yake bin buƙata da wannan lokacin zai ga tana saurin shiga. Tana saurin shiga. To sannan kuma akwai wata sa'a wadda take ɓoyayya a dare, ita kuma ɓoyayya ce. Sai dai wanda dare yake Allah ya mai baiwar raya dare gaba ɗaya ya dinga dacewa da ita. Amma kullum Allah da daddare yana ware wata awa guda wadda duk alherin da ka roƙa a wannan awar, in dai a wannan awar ka roƙa lamarin duniya ko lamarin rayuwar, Allah sai ya baka. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisin Muslim, inna fil laili sa'atan, inna fil laili sa'atan la yuwafiquha muslimun yas'alu khairan min amri dunya wal akhirati illa a'dahu iyyahu wa dhalika kullu lailatin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana da wata sa'a a cikin dare, ba wani bawa musulmi da ya dace da ita yana roƙon alkhairin duniya da lahira face Allah ya bashi. Manzo Allah ya ce kuma sa'an nan a kowane dare take. Allah ya datar da mu da ita da yin addu'o'i karɓaɓɓu. Na biyu, wato addu'a a bar amsawa ce lokacin da rana ta yi zawali, ma'ana farkon lokacin shigar azhar. Yawwa, idan azahar ta shiga ɗin nan, farkon shigarta, sai a duba applications na wayoyi za ka ga lokacin zawali. To wannan lokacin, Annabi sallallahu alaihi wasallam rana tana karkata yake yin nafila raka'a 4. Sai ce lokaci ne da ake buɗe ƙofofin sama. Manzo Allah ya ce ina so aiki na gari ya hau daga gare ni. Kaga wannan lokacin aiki, wato duk abin da aka yi yana hawa. To addu'a in kai ma ana shigar da ita. Hadisin Tirmidhi ne, ingantacce ne. Kamar yadda yake cikin an duba takharijin Mishkat. A lokaci na uku, lokacin da mutum ya farka daga bacci, ma'ana ka yi bacci akan tsarki, ma'ana da alwala kai bacci, da ka farka daga bacci sai ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah. Sai ka faɗi wannan, sannan ka ce Allahumma ghfirli. Bayan ka faɗi wannan kuma sai ka yi addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce istujibala, duk abin da ka roƙa bayan ka faɗi wannan za a amsa maka. In kai alwala kai sallah kuma duk sallolin da kai an karɓa. Kana farka ka faɗi la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sai kai subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah allahumma ighfirli. In ka faɗi wannan to duk abin da kake sai ka roƙa, kai addu'a, kai addu'a, kai addu'a. To an kasu kuma sai ka tashi ka je kai alwala, kai alwala kuma ka zo kai sallah, duk sallar da kai an karɓa. To waccan addu'o'in wannan wallahi ƙofa ce ƙasaitacciya ta amsa addu'a. Lokaci na huɗu, lokacin jin kiran sallah.
Lokacin kiran sallar farilla da kuma haɗuwa a sahu lokacin yaƙi a fagen daga kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ithnatani la turaddani, abubuwa guda biyu ba a juyar da su. Au qalla ma turaddani, ya karanta ƙwarai a ce an juyar da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce addu'a inda nida'i, addu'a lokacin kiran sallah, wa indal ba'si, da lokacin yaƙi, lokacin da aka gamu wato musulmi da rundunar kafirai. Hakanan na biyar, addu'a ana amsa ta gurbin sallolin farilla. In aka idar da sallah, kana idarwa ka zauna kai addu'a, lokacin amsa addu'a ne. Hadisin Abi Umama aka ce annabi ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ayyu du'a ya asma, wanda addu'a aka fi saurare. Kala sai ce jawful layl akhir, addu'ar da aka yi ta a ƙarshen dare ɗin nan lokacin sahur, 3:30 zuwa sama. Yace wa dubara salawatil maktuba, sannan kuma da lokacin salloli da aka wajabta, sallolin farilla ba. Wannan addu'o'in sun an fi sauraron su akan kowane addu'o'i guda biyun nan, addu'o'in cikin dare da addu'ar gurbin sallah. Yasa in kana ana sallah kai ka tashi baka da buƙata gurin Allah, baka son komai. Da an yi sallah ana salamewa, assalamu alaikum warahmatullah, kawai ka tashi wul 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 wul, kai baka da buƙata gurin Allah. Wannan lokacin lokacin amsa addu'a ne, ƙasaitaccen lokacin amsa addu'a ne. Sannan na biyar kenan ko. Sannan ba a juyar da addu'a tsakanin kiran sallah da iƙama. Can na farko ka a manta cewa na yi lokacin da ake kiran sallah, ana mai kiran sallah yana kiran sallah, kana amsawa kuma kana addu'a. To bayan ya ƙare kiran sallan kafin a tada iƙama, wannan times ɗin tsakanin wannan da wannan addu'a tana shiga wallahi. Ku tambayi masu yi za su gaya muku. Tambaya lokaci na shida, lokacin saukar ruwan sama. Hadisin Sahal ibn Sa'ad Sa'idi, Allah ya ƙara masa yadda, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce thintani ma turaddani, abubuwa guda biyu ba a juyar da su, addu'a inda nida'i, yin addu'a lokacin kiran sallah, wa tahtal matsari, da kuma ƙarƙashin ruwan sama. Ma'ana lokacin da ruwan sama yake zuba kana addu'a shi ma ba a juyarwa. Na bakwai, addu'a ana amsa ta lokacin da aka ji kyaran zakara. In zakara yayi kyara to ana amsa addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza sami'tum siyaha dikati fas'alullaha min fadlihi fa innaha ra'at malakan. Idan kuka ji kyaran zakara to ku yi addu'a, addu'a ana amsawa, ku roƙi Allah daga falalarsa domin mala'ika ya gani. Mala'ika ya gani, bai yi kyaran ba sai da ya ga mala'ika. Na takwas, addu'a wato ta uba ga ɗansa ana amsawa. Addu'ar mai azumi a ranar azuminsa ana amsa. Addu'ar matafiyi ana amsa. Annabi sai ce salatu da'awatin la turad, addu'a guda uku ba a juyar da ita. Da'awatul walidi li waladi, addu'ar uba ga ɗansa, wa da'awatus sa'imi, da addu'ar mai azumi, wa da'awatul musafiri, da addu'ar matafi. Wani hadisi annabi ce addu'o'i guda uku ababan amsawa ne: da'awatul mazlumi, addu'ar wanda aka zalunta, wa da'awatul musafiri, da addu'ar matafi, wa da'awatul walidi ala waladi, da addu'ar uba ga ɗansa. Haka iyaye a dinga yi wa 'ya'ya addu'a. Kai ma matafiyi a bar amsawa ce addu'ar ka a halin tafiya, tafiya ta halal. Na tara, addu'a a bar amsawa ce ranar Juma'a. Akwai wani time a Juma'a annabi sai ce fi sa'atul la yuwafiquha abdun muslimun qa'imun yusalli yas'alu ta'ala shay'an illa adahu iyyahu. Bawa bai dace da ita ba a wannan, wato yana tsaye yana yin sallah yana roƙon Allah wani abu face Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi. Yayi nuni da hannunsa yana nuna sa'ar ƴar kaɗan ce. Sahabbai Allah ya ƙara musu yadda mafi yawa sun tafi bayan la'asar ne a ranar Juma'a. Shine akhiru sa'ati mai wato sa'an mushtari ɗin nan. Za a duba wanda suka san taurari za su ga Jupiter wato mushtari shine sa'a na ƙarshe ran Juma'a. Daga shi kuma sai kuma sa'a ta farko ta dare ta shigo, ita ce Murika wato Mars kenan. Da haka wannan mushtari ɗin na ran Juma'a ai ba kyau wajen amsa addu'a. Shine yasa kaga bayin Allah suka zaɓi time ɗin ake yin zikiri, dan musamman mu Tijjanawa, domin shi zikirin in wani ya zauna yana addu'a kai kuma ka zauna kana zikiri, a hadisi ƙudusi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ce zan ba wa mai zikiri fiye da abin da nake ba wa mai roƙona.
Duk abin da wani ya zauna yana roƙa, kai ka zauna kana zikiri, kai Allah zai baka fiye da abin da zai bashi. To shine. Sai na 10, addu'a abar amsawa ce idan musiba ta sami mutum. Mutum musiba ta same shi, ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati hadha wa khlif li khairan minha. To wannan addu'ar abar amsawa ce. Abin nan da ka faɗa an amsa, kuma za a canja maka fiye da abin da ka rasa insha Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu, ya amfane mu da abubuwan da muka ji da abubuwan da muka faɗa. Ma'assalam.